To a yau dai mun ci gaba da tarihin Kano, inda muke kawo muku tarihin ƙofofi ɗaya bayan ɗaya wanda suke zuwa, kuma muka fara da ƙofar farko, wato ƙofar Kansakali, Waika, Danƙwai, Lunkwi, Mazugal, Adama, Hanga, Gyarta Wasa, ƙofar Ƙawaye, ƙofar Kawan Ƙari, yanzu kuma wato muna ƙofar Barbushe. Ita dai wato wannan ƙofar Barbushe, zaka ji mutane suna ta Barbushe Barbushe, to shi ma daga irin manya ne irin na da, shine aka ga ya kamata a ce an sami wato ƙofar Barbushe. Ita wannan ƙofar Barbushe an yi ta ita ma a wato zaka iya cewa zamanin shekara ta 1112, a zamanin Usman Gijimasu ɗan Warisi Jikan Bagauda. Don haka wanda yake ɗaukar ragamar wato wannan aiki shine ɗan gidan Usman Gijimasu ɗan Warisi Jikan Bagauda, makaman Kano na farko, wato Yusa. Sabida lokacin ayyuka sun yi wa wato sarkin Kano wato yawa, Usman Gijimasu inda ya ɗauko ɗan nasa ya bashi wato makaman Kano, a nan aka fara samun wato makaman Kano. Don haka shi yake kula da ginin ganuwa, ake ci gaba da wannan harka. To ita wannan wato ƙofa tana nan ne daidai gidan wazirin Kano, Tudun Wuzirci, a cikin wato jihar Kano, kuma an yi ta ne inda take wato a kusurwa. Wannan ne aka samu wato kusurwa a cikin ginin da ake yi, inda aka samu kusurwa kuma aka fidda wato gwalolo da zai rinka fidda ruwa a cikin jihar Kano. Kasancewar mun kakkawo muku gurare daban-daban, wata ma ƙofar saboda ruwa ne kayan da ita ake ce mata wato ƙofar ruwa, misali ƙofar Lunkwi kenan. To duk irin wayannan ana yin su ne inda ake daɗa a fito da abubuwan da Hausawa suka yi na wancan lokacin. Don haka mu kuma muku zaƙulo muku. Muna godiya ga mutanen da suke mana sharing kuma suke mana liking. Don haka mu haɗu wato a ƙofa ta gaba, wato ƙofa ta 12. Fatan alkhairi.